Wato da yawan ku da nake faɗa muku cewa waɗannan shawarwarin da nake baku su yanzu kyauta, nan gaba sai kun dawo kuna bani kuɗi da na baku su. Wasu suna ganin cewa kamar wasa ne ko? Saurara ka ji ni. Jiya da dare, saboda na kwanta da wuri, wani bawan Allah zuwa wajen ƙarfe 11:30 haka ya kira ni. So bai same ni ba saboda na rufe data na. She yanzu da safe da nake tashi, ina tashi nake ga miss call ɗinsa. So ban kira shi ba. Na yi brush kenan na fito, she gashi na ga kiransa, she na ɗaga. She da ma na ɗaga ɗin, she nake magana waye. Ashe baya da sati 3 da suka wuce ya kira ni, ko kuma in ce ma ya mun magana a DM, da shi na mai reply, shi yake faɗa min cewa gashi ya buɗe wurin shago na sai da accessories. So amma kuma gaskiya yana so in ba shawara ta ya zai samu customer, ta ya zai bunƙasa kasuwancinsa. Ya ga kamar ina ba da wannan shawarwarin. Sai nake ce mar okay, ba matsala. Nake cewa a ina kake? Yake faɗa min cewa a Lokoja yake. Na ce a Lokoja? Ya ce eh. Na ce amma gun da ka buɗe ɗin location ne na jama'a? Ya ce a location ne sosai. Ya ce sai dai akwai waɗanda suke sai da irin wannan abubuwa a wajen nasa. Na ce wannan ba abin damuwa ba ne ba, don wasu na saidawa. Na ce in dai location ne da mutane akwai gayu, saboda akwai gayu haka da 'yan mata a unguwar. Ya ce akwai sosai ma. Ya ce saboda layin ma wajen hostel ne na makaranta. Na ce okay, a baka da matsala. Sai na ce to kana ji na? Ce eh. Sai na ce akwai wani wannan da zan baka. Na ce akwai yan okada, bus stop ɗin yan okada a wajen da kake? Ya ce akwai bus stop ɗin yan okada. Na ce to koma babu, ka je ka nemi kamar bus stop ɗin yan okada guda uku, ka faɗa musu cewa ga inda shagon ka can yake, inda ka buɗe sabon shago. Don haka duk wanda ya ɗauko kwastoma ya kawo maka shi ya cinikin ₦5,000, yana da 500. Idan kuma kwastoma ya cinikin ₦10,000, shi yana da ₦1,000. Idan kuma kwastoman ya cinikin ₦3,000, zaka bashi ₦300. Ka gane me nake nufi? Ya ce eh, ya gane. Na ce kar ka ji kunya, kuma ba za ka iya ba, ka je ka samu wani je faɗa musu, ka gwada wannan ɗin, idan bai yi ba ka zo ka faɗa mini. Ya ce okay, to ba matsala, zai gwada. Na ce kar ba ka yi, ka je ka gwada ba. Ya ce okay, ba matsala, wallahi zai gwada. Wallahi ina faɗa muku yanzu bai kai, na san bai kai sati 4 ba da bashi wannan ɗin, da bashi shawarar. Wallahi shi da ya kira ni yau da safe, in kun ji godiyar da yake mini, ya ce wallahi yanzu kafin ya zo ma ya buɗe shago, ya ce wallahi shi ya tadda mutane suna jiransa. Ya ce an kawo mutane suna jiran su. Saboda menene? Da yawan ku wai kar ka suke ka damu cewa wai guri ana sai da abubuwa. A'a, ka fito da abin da ka fito da wani salon da babu shi. Ka gane? Yanzu wannan ₦100, matsalar mutane da suke kana kasuwa ka ce wai kai kaɗai zaka ci. Baka so kasuwar ka ta ci gaba ba, baka so ka ci gaba ba. Kana tunanin duk waɗannan masu kuɗin su kaɗai suke ci? Amazon ɗin da ake buɗewa, mutum nawa suke benefiting ta Amazon? Kamfanin Dangote da yake buɗe kamfaninsa, mutane nawa suke benefiting? Nawa ne za ka ga direba, ga yaron mota, ga masu gyara, ga masu mutane da yawa suna amfana. So amma mutane kawai kai ka buɗe shago, especially mu Hausawa, sai ka ce kai kaɗai zaka ci. So shi yasa kuke ga cewa kasuwar ba ta muku yadda kuke so. So ka zama cewa da kowane lokaci kar ka damu da kai yawan saidawar da zaka ke shine ribar ka, ba wai saidawa da daraja ba. Maybe okay, kaddara cewa an kawo mai customer ya saida a wannan ɗin ₦5,000. A cikin ₦5,000 ɗin nan maybe yana da 15 riba ko 17 ko 18 ko 2000. So ya cire ₦500 ya ba wannan, me faɗuwarsa? A rana an kawo mai wajen mutum 20, 30. Instead of inda a ce ban bai bi wannan strategy ɗin ba, da ƙyar mutane biyu ko uku su zo su, tunda sabon buɗewa ne. In dai kana so ka ga kasuwar ka ta yi wannan yadda kake so, kada ka sake ka ce kai kaɗai zaka ji. Ka zauna ka samu wasu strategy, wata hanya da zaka bi ka fito da abin da zaka bunƙasa shi. Kowace sana'a da kake gani akwai hanyar da zaka bi ka bunƙasa ta. The same thing haka wani irin haka ya faru da wani telo shi ma kuma wallahi ina gaya muku da na bashi shawara, abin ya bashi mamaki ta hanyar da ya bi. So ba zai yi a cewa ina ga muku su ɗaya bayan ɗaya ba. Kawai shi ma wannan didan ya faru yau ne. So don haka ina faɗa muku ku tsaya ku yi focusing, kada ka sake ka zama cewa kana kasuwa tun irin tunani na da. A'a, sabunta tunani ake yi. Ko kun gane? Peace and love, guys. Ku daure ku yi share domin yan uwa da masa amfana.